Sai ka zaunar da wannan kai, eh, me yasa kake karantar da Bukhari? Shi ya manta. Ka tuna a wani babban ɗakin taron ku kuka kira ni ne muku lacca, kuka ce amma ya muke karantar da Bukhari? Na gaya muku, na ce ba muna karantar da Bukhari ba ne karantarwa ta mustalah, karantarwa ta jarh wa ta'dil, muna wa'azi da Bukhari ne. Kamar yadda yake tafsirin Qur'ani da ake, ana fitar da li'irabin Qur'ani ne, ana tafsiri ne, ana fassara mutane Qur'ani. Ɗaya ne da Bukhari, ɗaya ne da Muslim, ɗaya ne da Sharh Sunna. Amma sai yaro saboda zafin kai sai ce to ai mu a nan in ba irin su babban malami irin su Abbad ai ba. To ai a Najeriya mu ne su Abbad ɗin, mu ne su Abbad suka karantar. Yanzu Abbad ya shekara 50 yana karantar da kutubus sitta, shekara 3 da ta wuce ya kammala, sai ce ya gane bai karantar da me yake da suna Bukhari da Muslim an sa a ƙasar ba, yanzu ya ɗauko karatun. Sai na ce wani yaro ya Abbad malamin mu ne, wai sai na tunanin a yaya. Sai na ce wurin shi muka karatun Sunan Nasa'i, wannan karatun da kake je in mu aka yi wa Nasa'i. Sai wai saboda gidadanci sai ɗauka a'a to malam ai ban san ka ba a lokacin, to ai ba haife ka ba. Ko kun fahimta jama'a? Shi Abba din ya shekara 50 yana karantarwa. Da ka yi ilimi sai ka gane Malam Albani as-sabiq ne akan ka, kai kuma Allahik ne. Shi ya gabace ka, ya zo ya karatu ya tafi. To amma wai rashin kunya su ko wai duk wanda ba su yi karatu da shi shekara ɗaya ba, wai sai su ɗauka a'a ai wannan shi bai san waɗannan ba. Akwai malamin da ya karantar da ni ilimin mustalahul hadis da jarh wa ta'dil, Muslih al-Harishi, Tadribin Rawi ya karantar da mu. Wani yaro wai da sai ce wai a ka san Muslih al-Harishi? Nace malami na ne. Nace ka buga mai waya ka ce ka haɗu da Albani dan Najeriya nan. Sai ce a Muslih eh yanzu mala ya amma to ai ni ban san da ya sai nace ai lokacin kai baka wuce shekara 6 a duniya ba, yanzu shekara ka nawa? Sai ce 23. Sai nace ka ji ma wallahi ni na gan shi rushe shi wani yaro ne dan Bauchi, Bauchi ne ko Gombe, wallahi ta nake ya kai shekara 33, wai 23. Nace shekara ka 23? Eh, shekara ka 23 haka ke magana? To yanzu shekara ka 23, yanzu da nake magana yanzu shekara 23 ta cika da karantar da Muslih al-Harishi da yayi. To me kake tunani a lokacin baka wuce shekara 3 a duniya ba, kuma ka ce wai baka san ni ba? Sai da na ce a ya karantar da mu Tadribin Rawi, sai ce kai ƙwarai da gaske, don Muslih al-Harisi duk inda ka gan shi foto da Tadribin Rawi a hannun shi, duk inda ka gan shi kowa san shi har yanzu, ya tsufa yanzu kusan shekarar shi 80. Abin da zaka ce su kansu sun san rashin kunya suke yi. Sannan malam dubi fitintunin da ke cikin Zaria, kaga iyakanin mu nan da ka gan mu ba ƙari, ma'ana ba wani wanda ya wuce darajar irin nau'in mu nan da ka gani, mu ne muke da'awar. Da haka ne da ikon Allah muke taushe duk wata fitina da ta zo garin nan. Sai wani ya je sai ya rubuta ƙarya a Saudiya wai su suke da'awa. Eh, sai rubuta su suke da'awar sunna, su suke kaza, su suke kaza, su suke kaza. Dan ce Albani sai ce Albani hayaniya suke yi, ruɗu suke kawai. Ma'ana babu ladabi a ciki. Yanzu ni malam ni ba zan iya cewa Abubakar Gumi ruɗu yake ba. Ni yanzu kwakwalwata tana jin tsoron ma wani lokacin na ga kuskure Abubakar Gumi yayi ko sai gabana ya rinka faɗuwa. Saboda me? Sanda nake ga yayi kuskuren fa ni fa ba malami ba ne fa. Sannan kuma fa ba a wannan zamanin ba ne. Yanzu misali ina cewa in ni ne na samu masu kuɗi suna kawo sadaka kuɗi wurina irin yadda ake kawo Abubakar Gumi, da zan ta gina makarantu ne. Amma ba na cewa Abubakar Gumi ya yi ba daidai ba, saboda me? Ina duba ai ba yanzu ba ne. Mai yiwa shi ma da yanzu ne da ba haka zai da kuɗin ba. To mai yiwa ni ma kuma da a wancan zamanin ne kuɗi suka zo min, mai yiwa da ba zan yi wannan abun ba. Matasan nan ba sa auna zamani, ba sa auna wuri, ba sa auna irin mutanen da kake ciki. Kawai kayi kaza sai su ce ba daidai ba ne. To amma ba su da yaƙini, in ka ce a zo a zauna ku bayyana wajihin ba daidai ba ne sai su kasa.